Tinubu ya bayyana cewa Najeriya ta ƙulla yarjejeniyar samun tallafin kayan yaƙi daga Faransa domin yaƙi da 'yan ta'adda. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya ta shiga wata sabuwar fahimta da ƙasar Faransa domin samun tallafin kayan yaƙi da haɗin gwiwar tsaro a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na murƙushe 'yan bindiga da sauran masu tayar da ƙayar baya a sassa daban-daban na ƙasar. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Tinubu ke ƙara neman haɗin kan ƙasashen waje wajen ƙarfafa rundunonin tsaron Najeriya, musamman bayan hare-hare da suka ƙaru a arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma wasu sassan tsakiyar Najeriya. Duk da cewa ba a fitar da cikakken jerin irin kayan yaƙin da za a samu daga Faransa a bainar jama'a ba, rahotanni sun nuna cewa manufar ita ce ƙarfafa ƙarfin rundunonin tsaro da sabbin kayan aikin fasahar leƙen asiri da tallafin dabarun yaƙi. A makon da ya gabata ma, ministan tsaron ya ce Tinubu ya amince da sabbin kayan aikin soja domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da fashi da makami a ƙasar. Abin da ke nufi a siyasance da tsaro. Wannan sanarwar na nuna a fili cewa alaƙar Abuja da Paris na ƙara ƙarfi a zamanin Tinubu, musamman a fannin tsaro da yaƙi da ta'addanci. A baya shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa Najeriya ta nemi ƙarin taimako daga Faransa wajen tunkarar matsalar tsaro a Arewa, kuma ya ce Faransa za ta ƙarfafa haɗin gwiwa da Najeriya bisa buƙatar hukumomin Abuja. Wannan ya nuna cewa haɗin gwiwa ba na yau ba ne, sai dai yanzu yana ƙara fitowa fili a matakin kayan aiki da tsaron kai tsaye. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.